يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Da farko muna godiya wa su waɗannan 'yan kwamiti namu wanda suka tsaya cikin wannan hidima na wannan karatu namu, Allah ya musu sakamako na alkhairi, da kuma 'yan uwa da suke taimakawa cikin kasuwanni, da kuma wanda suke taimakawa da sisi da silai, duka dai Allah ya haɗa mu a cikin rahamarsa. Allah ya sa aikin mu ya zama karɓaɓɓe ne. Allah ya sa aikin mu ya zama saboda Allah, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci. Wuraren da ake samun wasu 'yan fitintinu a wasu nahiyoyi duka, Allah ya yaye mana wannan abu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Wannan aya sanadin saukanta, su mutanen Madina asalin shakuwansu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shi manzo Allah dama yadda yake yi duk shekara, da yake duk shekara ana aikin haji, to duk shekara yakan bi alhazai yana musu yana karanta musu alqur'ani, yana kiransu zuwa ga Allah, yana ce musu Allah ne ya aiko ni, ni manzo Allah ne, ku yadda ku bi ni, Allah ne ya aiko ni, ni manzo Allah ne, yana karanta Qur'ani. To har aka zo shekara ta 10 da manzanci. Kasan bayan an haife shi a nan Maka ya shekara 40 aka ba shi manzanci. To tun da ya kama manzancin nan shekara 3, bayan shekara 3 sai ya bayyana kuma kira da Allah ya ce fasda'a bima tumar wa arid anil mushrikina. To daga nan sai ya bayyana kira, to yana ta kira har zuwa shekara 10. To a wannan na 10 ne to aka dace ya je nan, wato yana kira. Kafin dama, kafin ma a farlanta haji, su mushrikai dama suna zuwa aikin haji irin nasu, yana kiran mutane, yana karanta alqur'ani, Allah ne ya aiko ni, Allah. To sai ya samu wasu mutane mutum 6 mutanen Madina, sai suka ce a nan Aqaba, sai suka kira shi, menene bayaninka? Ya ce Allah ne ya aiko ni, ni ma'aikin Allah ne, Allah ne ya aiko ni a kaɗaita Allah, Allah shi kaɗai ne, dodo ƙarya ne, Allah shi ne abun bauta. Sai suka ce kaga kuwa mutanen da muke tare da su a can Madina Yahudawa suna maganar mutumin nan, suna ce ya kusata annabin ƙarshe ya bayyana, ya yi kusan ma bayyana, ko ma ya bayyana, in ya bayyana za mu yayyanka ku, suke gaya wa mutanen Madina. Sai suka ce ya kamata mu riga su. To mutum shidan nan duk sai suka karɓi musulunci. Wannan su ne farkon alaƙan wato musulunci da mutanen Madina. Da suka musulunta shikenan ya ba su kalma, suka musulunta, sai suka koma Madina. Da suka koma sai suka yi ta bayanin musulunci, suka yi ta bayani, suna ta kiran mutane. Wan shekare sai aka samu mutum 12, sai suka zo sai suka kira manzo Allah sallallahu alaihi har yanzu su ma suka karɓi kalma. Wan shekare sai gashi sun kai mutum 72, har da mata ma guda 2 a ciki. Suka zo, to manzo Allah ya ja musu sharuɗa, irin sharuɗan nan da ya ja wa mata, wato wala yaznuna wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi butani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin wa ba'ihun. To irin wannan sharuɗa shi ma sai ya ja wa mazan su, ya gaya musu, to fa kun gani in kun shiga musulunci fa ba zina fa ba saƙon.
Ba kaza, ba kaza, ba kaza, duk suka ce sun amince. Shikenan su ma da suka musulunta su ma, to su sai suka ce mu yanzu abin da muke so ka koma garinmu. To dama wannan zuwa kuma ya zo da baffansa Abbas. Mu abin da muke so ka koma garinmu, za ku iya kiyaye ni, ku ɗauki shar ba komi, duk za mu iya. Mun ta kama yaƙi ma ba ma tsoro game da kai. Mutanen Madina dama sun daɗe da ƙaunan manzo Allah, sun daɗe da nuna son su da manzo Allah. Dama shi kenan sai manzo Allah shi kenan a nan ne aka tabbatar da ƙaura. To amma ƙauran fa sai da hikima, wannan ya ja jiki ya tafi, wannan ya ja jiki ya tafi, saboda kada ya zama su mutanen Makka su zo su fahimci halin da ake ciki. Shi kansa manzo Allah sallama shi ma a ɓoye fita ya tafi, ya je ya samu sayyidina Abubakar, suka shirya, suka shiga kogo, suka ɓadda sawu, suka kwana uku, sannan suka fita. To nan ne fa suka je suka kama hanya ma, ɓarauniyar hanya suka kama hanya suka tafi. To sai na Umaru shine kawai bai goya ba, shine kawai ya zo ya yi ɗawafi, ya rataye takwabinsa, ya ce duk mai son uwarsa ta rasa shi ya bi ni. Haka kuma aka yi, ya je ya ɗawafinsa, ya yi komai abinsa, ya kama hanyarsa, ba kuma wanda ya bi shi. To wannan shine farkon alaƙan mutanen Madina da manzo Allah. Kuma duk wani gari a duniya har Makka ba su bi manzo Allah ba sai da aka yaƙe su, amma banda Madina. Madina su da kansu suka zo suna neman annabi, su da kansu. Sai gashi Allah ya musu babban sakamako, sai suka kwashe annabin ma suka kai shi garinsu, har abadan ma annabin a garinsu yake. Duk wanda ya ce maka ba ya son Madina, billahi azim manzo Allah ne ba ya so. Ba wai Madina ne ba ya so ba, annabi ne ba ya so. Amma mutan Madina wanda manzo Allah ya ce musu lansar, su kadai annabi ya gaya musu ya ce ku ne mataimakan musulunci. Al'ansaru ku ne mataimakan musulunci. Kuma duniya ta ittifaki a duniya ba wuri mai daraja kamar inda annabi ke kwanci. Ba wani malamin sunna da ya ce ba haka ba, babu. Duk malaman sunna na duniya sun ce haka ne, a duniya ba wuri mai daraja kamar inda manzo Allah yake kwanci. Kuma manzo Allah da kayi niyya ka je ka ziyarce shi, ya ce zan cece ka. In ka je ka ziyarci annabi, to annabi zai cece ka. In ka mutu a Madina, annabi ya ce to zan cece ka. Shi manzo Allah mutum ne mai amana, da ya dubi mutanen nan masoya ne saboda Allah, ba abin da suke nufi sai Allah. Saboda haka shi ma ya ce to duk wanda ya mutu a garin in dai musulmi ne, to manzo Allah zai cece shi. Kuma da ya je lokacin da ya je Madina zafi ne da ita, annabi ya addu'a ya ce a sassauta garin. Tun da ya yi addu'a shikenan sai garin ya zama sanyi, ba wannan zafin, ba kamar lokacin da ya je ba. Kuma da lokacin da manzo Allah ya je Madina abinci tsada yake yi. Manzo Allah ya addu'a ya ce Allah ka sauke mudun Madina da sa'in Madina, Allah ka sa yayi sauƙi. Allah ya ce shikenan yayi sauƙi. Daga nan da mudun Madina da sa'in Madina haka suka yi sauƙi. Barkan wato raja'in su da son su da manzo Allah. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan aya, ya allazina amanu, ya ku mu'minai, in tudi'u fariqan min allazina utul kitaba, in kuka bi wasu yanki daga masu littafi Yahudawa, yaruddukum ba'da imanikum kafirina, za su mai da ku bayan kuna mu'minai. Abinda yasa wannan aya ta sauka, su da Madina kafin zuwa manzo Allah suna da irin gaban nan na al'ada, Ausu daban, Khazraj daban. Sai ya zama na Khazraj da Ausu sai yaƙi, alhali duk makwabtai ne. Har ma sai wa'yancan su je su kulla amana da wa'yancan, wa'yannan kuma sai su tafi su kulla amana da wa'yancan. In wa'yannan za su yaƙi wa'yannan, sai wa'yannan su zo sai su haɗo da wa'yancan, sai su haɗu da wa'yannan, sai su yaƙi kuma ƴan uwansu wa'yannan. To wannan duka zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya share wannan, babu shi a Madina. To sai wata ran sai wani Bayahude ya ga yadda Madina take haɗe, hankalinsu ke haɗe, suna abunsu da murna tsakaninsu, ƙabilunsu, komi daɗi, sai ya so ya haɗa su fitina.
To shine sai yake wai tunatar da su, ya ce musu wai hal tazkuru yawma bu'asi, kun tuna kuwa ran bu'asu? Bu'asu kuwa tun kafin zuwa annabi ne aka yi wani tashi hankali tsakanin ƙabilun nan guda biyu na Madina, aka yi kashe-kashe. To wai shine wannan shaidani bai hude wai sai yana tunatar musu wai da wannan rana. Wato shi me yasa yanzu ya gansu kansu a haɗe? Saboda haka ƴan uwa, haɗin kai ba abin da ya kai shi. Duk wani shaidani in yana so ya haɗa gaba tsakanin ku sai ya samu kun rabu. Saboda haka ƴan uwa a haɗa kai, dama ƴan uwa musulmi kansu a haɗe yake. To saboda haka a ƙara haɗin kai kamar yadda nan gaba insha Allah za mu karanta. Saboda haka sai ya ce musu kun tuna kwaran bu'asu, huwa yawmu harbin, rana ne na yaƙi tsakaninsu. Fi zalikal yawm, kun tuna kuwa qutila fulanun wa fulanun, kun san faran na aka kashe wani, yayi ta zana musu irin mutanen su da aka kashe, aka kashe wani, aka kashe wani, aka wa kashe wani. Malam ba sai ya motsa musu fitina ba, har ya rera musu irin waƙoƙin da suke a wancan jahiliya, sai ya tayar musu, ya so ya tayar musu da fitina. To shine a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce kar su biyewa wayannan wato Ahlul kitabi, in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba, kun ga idan kuka bi wayannan da aka ba su littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, sai fa su mai da ku kafurai bayan kuna imani. To shikenan wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu, ya zo ya same su, ya ce haba ku kuwa a bi da'awar jahiliyati, za ku koma kuma da'awan jahiliya ne na tsakaninku? Allah ya fitar da ku wannan abu kuma ku koma da'awa kuma irin jahiliya, wa ana baina zaharainikum. Allah Allah, dan Allah, dan Allah ku watsar da wannan damuwa. Fa alqaw suyufa, duk sai suka jefar da takubansu kuma sai suka rungumi kuma ƴan uwansu, suka manta da wannan. Wa hadha min ash-shaytan, wannan duk ashe shaytan ne. Fa adu ahsana mimma kanu qabl, sai suka dawo fiye da kuma da yanda suke wajen jiyayyarsu da wajen makwabtakansu da wajen mu'amalarsu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na'am.
وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ya za ku koma aikin kafirci kuma, wa antum tutla alaikum ayatullahi, gashi ana karanta muku ayoyin Allah na Alqur'ani, wa fikum rasulu, ga manzansa a cikin ku sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'tasim billahi, wanda duk yayi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, lalle an shiryar da shi hanya wacce take tsayayya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا ku muminai, ku ji tsoron Allah, hakikanin tsoronsa shine a bi shi kada a saba masa, a gode masa kada a butulce masa, a riƙa ambatansa kada a manta da shi. Sai suka ce ya ma'aikin Allah, wa man yaqwa ala hadha, wa zai iya wannan haka? To wasu malamai sun kasu biyu, wasu suka ce to sai aka yi nuskan wannan aya, sai aka ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Wato ya zama an yi nuskan wanki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmai. To Allah kar ka kashe mu sai muna musulmi. Allah ka kashe mu da imani, Allah ka kashe mu da musulunci, Allah ka kashe mu da kalmar shahada. Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
واذكروا نعمة الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. واعتصموا بحبل الله جميعا. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, wato ku yi riko da Ƙur'ani, ku yi riko da aljama'atu Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wato ma'ana Ahlus sunna wal jama'a, mazhabobi duka suna kan Ahlus sunnati wal jama'ati ne. Kuma mazhabobi zaka ga an ce fatawan Imam Malik yakan ce ayi kaza, sai wani kuma kamar Imam Shafi ya ce a ana iya yin kaza, wani kuma sai ya ce a ba za a iya yin kaza ba. To dukansu mazahibun nan duk ba su rarraba ba. Ai abin da ake ce rarraba shine rarrabuwa a aƙida, shine ake ce rarrabuwa. Dukansu sun ɗauki Allah da tauhidinsu na Allah, yadda ka ɗauki Allah haka dukkan wani mai mazhaba ya ɗauki Allah. Allah shi kaɗai ne, bayi da farko, bayi da ƙarshe, bayi da muhalli, kuma shi samamme ne, kuma shi mai iko ne, mai nufi ne. Duk abin da kake karanta wannan na tauhidin nan, to haka kowane ɗan mazhaba haka yake karanta shi, haka kowane ɗan ɗariƙa yake karanta shi, da mai ɗariƙar Shazaliya, Hanafiya, Shazaliya, Ƙadiriya, Tijjaniya, menene, duk sauran ɗariƙun nan duk tauhidinsu ɗaya ne. Haka kuma duk wani haka dai duka haka ne. Wato ina nufin wato da yawa abin da yasa nake wannan bayanin yan uwa, kar ku ga baike na wani hali ne da muke ciki. Wasu da yawa sun jahilci yanda lamarin yake. Yanzu wani in ya ganka kana mazhabar Malikiya sai ya ce kaga ɗan rarraba ko? Wanda ya ce wai ƙasa kaza suna Shafi'iyya, wai wannan suna Malikiya, wai su yanzu a'a, wai shi yanzu Ahlus sunna ne. To ina ka zama sunna fa? Ka samu malami mana a cikin malaman sunna ka riƙe ya zama shine malaminka, ba tare da an hana ka da amfani da fatawan kuma wani malami ba. Man laysa lahu shaykhun fa shaytanu shaykhahu. Duk wanda ya ce maka bayi da malami to shaytan ne malamin. Dole ne a duniya ya zama kana da malami, tare da ba a hana ka amfani da fatawan wani malami ba. Shi sa wannan bayani kuke ga nake yin sa baruratan, wanda Allah ya masa arziki ya fahimta, wanda ya masa su'ul fahmi ya je shine bai gane ba. Amma billahi azimi haka maganar take. Duk masu ɗariƙan nan daidai ne, duk masu mazhaban nan daidai ne, duk masu riwayoyin sittu sahihin duk a daidai suke, kowanne a daidai yake, kuma haɗuwansu ne ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine Ahlus sunna wal jama'a wanda duniyar musulmi duk inda ka shiga a musulmi ka faɗi haka ya san haka, shine kuma haka. To Allah ya taimake mu. Saboda haka wala tafarraqu, kar ku rarrabu bayan musulunci. Wazkuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar da Allah ya muku mana na musulunci. Ya ku jama'ar Ausu da Khazraj, iz kuntum a'da'an, kun ga fada ku makiya ne, tsakaninku gaba ne, tsakaninku kashe-kashe ne. Fa allafa baina qulubikum, Allah zo ya tara tsakaninku da musulunci. Yau kuka zama uwa ɗaya uba ɗaya, ko da fahimtar ku daban-daban, amma aqidar ku ɗaya ne game da Allah, aqidar ku ɗaya ne game da manzon Allah. Kun zama kenan uwa ɗaya uba ɗaya. Fa allafa baina qulubikum, su ma sahabbai haka suke ai, suna da saɓanin fahimta na fatawowi, amma aqidar su ɗaya game da Allah.
A miƙa ƙidar su ɗaya game da manzan Allah. Kaga sun zama ɗaya kenan, sun zama abu guda kenan. Fa allafa baina qulubikum, Allah ya tara tsakanin zukatanku da musulunci. Fa asbatun, kuka wayi gari, bi nimati, da niyyar Allah, ikhwanan, yan uwan juna. Wajen addini kun zama yan uwan juna, ko da yaren ku daban-daban, ko da kabilunku daban-daban. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kuna gefen wuta ne, da kun mutu kuna kafurai fa shikenan, Allah ya kiyaye. Amma sai Allah fa an qazakum minha, Allah ya tsamo ku da imani. Kazalika, kamar yadda aka bayyana abin da aka ambata, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tahtadun, don ku shirya. To Allah ta'ala shiryar da mu. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jama'a, yayi magana, ya ce yadullahi ma'al jama'ati, faman faraqal jama'ata bari'a min ad-dini. Hannun Allah yana nan tare da jama'a, wanda duk ya rabu da jama'a ya ma bar addini. Hadisi ne daga Abdullahi ibn Abbasin ya ruwaici wannan hadisi. Man ra'a man faraqal jama'ata bari'a min ad-dini, yadullahi ma'al jama'a. Wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce alaikum bil jama'ati, na hore ku da jama'a, ku haɗu Ahlus sunna wal jama'a, fa inna shaytana yafirru min al jama'ati. Shi kansa shaytan yana gudu daga haɗuwan jama'a, yafirru min al jama'ati. Wal takum minkum ummatun yad'una ila al khairi, a samu kuma wasu al'umma daga cikin ku masu kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da alheri, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana munkari, wa ulaika humul muflihun. To wayannan su ne masu samun babban rabo, to Allah ya sanya mu a cikin su. Manzo Allah yana ce inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yunbiduhumul anbiya wa shuhada li qurbihim min Allah tabaraka wa ta'ala. قالوا ومن هم يا رسول الله؟ قال هم الذين يحببون الناس إلى الله ويحببون الله إلى الناس. Manzo Allah yake cewa Allah yana da wasu bayi ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma annabawa ma za su yi burinsu, shahidai su yi burinsu saboda kusacinsu da Allah. Aka ce su waye ya ma'aikin Allah? Ya ce su ne masu soyar da mutane gun Allah, masu soyar da mutane gun Allah, su soyar da Allah gun mutane, shine masu faɗakarwa, masu shiryarwa, masu nusarwa, su nuna wa mutane Allah. To su ne masu wannan matsayi, ya muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari. Fa idzam tasalu amrallah, idan sun bi umarnin Allah, wajtanibuna wahi, suka nisanci hanin Allah, ahabbahumullah, Allah kuwa zai so su. Shi ma wannan hadisi ne wanda an kawo shi a cikin Aljami'ul Kabir, yana cewa ala ukhbirukum bi aqwamin laysu bi anbiya wala shuhada yunbiduhumullahu yawmal qiyamati al anbiya wa shuhada. Bana gaya muku wasu mutane ba, ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma annabawa da shahidai za su yi burinsu. Mumtazun lahum min Allah ala manabira min nur, za a sa su kan wasu mimbarori na haske. Ya'rifuna allazina yuhibbuna Allah ibadahu ila Allah, yuhabbibuna Allah ibadallahi ila Allah wa yuhabbibuna Allah ila ibadihi. Su kaunatar wa bayin Allah Allah, su kaunatar wa Allah bayin Allah. Wayamshuna fil ardi, suna tafiya a bayan ƙasa suna nasiha. Ila aka ce kaifa, ya za su soyar da bayin Allah zuwa ga Allah? Yace ya amurunahum bima yuhibbullah, suna musu umurni da abin da Allah yake so.
Wa yanhaunahum amma yakrahu Allah, suna hana su abin da Allah ya bai su. Fa idza ba'uhum, in sun bi su, ahabbahum Allah, Allah sai ya so su. Wani hadisi ne Imam al-Baihaqi ya rawaita a cikin Shu'abul Imani, Jami'ul Kabir. Na'am.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يا ku musulmi, kar ku zamo kaman Yahudawa wanda suka rarraba addininsu, واختلفوا suka saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne kuma annabawa gaskiya ne dukansu, suka zama suka saba, suka ce su ba su san ma manzancin manzon Allah ba. Shi ko Annabi Isa ma, uzu billahi, suna gaya masa mummunan magana, suna gaya wa babarsa mummunan magana. Shi ko Annabi Sulaimanu ma ce masa wai suke ce masa wai mai sihiri. To saboda haka ku yan uwa musulmi, kar ku zamo irin su. Waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji ko sun zo musu, wa ulaika lahum azabun azim, wayanna suna da wani azaba mai girma, Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, sadaqallahu alazim. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfane mu da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Wurare da ake samun wasu fitintinu duka, Allah ka sa a zauna lafiya.
To masha Allah an.